أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka muku alƙawari, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku darussa a kan abubuwan da suka shafi tafarkin Ahlul Baiti alaihimussalam, wanda suna nan a littattafan Ahlus Sunna, wanda za ka tabbatar da gaskiyarsa. Wannan darasin da za mu yi a yau darasi ne dangane da auren mutu'a, wanda za ka samu mutane suna ta auren mutu'a bid'a ne, auren mutu'a bid'a ne, auren mutu'a ba daidai ba ne ba, da abubuwan da suka yi kama da wannan. Sannan za su ce maka manzon rahama ne ya haramta wannan auren mutu'a ɗin, saboda wasu ruwayoyi da aka ƙirƙira a bisa ƙoƙari da wanke wannan hani ɗin da ya zo daga wani wanda ba manzon rahama ba. Sai aka samar da wasu wanda na baya in suka karanta za su ga nan an ce wani ne ya haramta, nan kuma za ka ga an ce annabi ne ya haramta. To sai su ce to ai wani ya bi hanin manzon rahama ɗin ne, to alhali kuma na manzon rahama ɗin ba shi da tushe ko da kaɗan. Wannan littafin da ke gabanmu shine Majma'u Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a na Ibn Baz, malami ne na Salafawa a birnin Saudiya, wanda bai jima da barin duniya ba. A cikin wannan littafin nashi a juzu'i na 20, shafinsa na 351, za mu rawaito magana ɗin kamar yadda take, in ya so sai mu yi sharhi, mu yi ƙarin bayani. Ma'ana a jawabin shi da ya yi na 1060, wanda yake magana akan jawab amma ja'a anil Umar ma yatawahhamu minhu annahu awwala man haruma mut'a. To wa amma ma sabata, yake cewa daga nan gurin, wa amma ma sabata anil Umar, yake cewa amma abin da ya tabbata daga Umar, qala muta'atani kanata ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ana anha anhuma mutu'atun nisa wa mutu'atul hajj. In ji Umar yake cewa mutu'o'i guda biyu sun kasance ana yin su a zamanin manzon rahama, amma ni na hana su. Wace ce? Sai Umar ya fito ƙarara ya ce mutu'atan, mutu'a ta farko ɗin shine mutu'atun nisa wa mutu'atul hajj. Mutu'a da ake yi ta mata, ka auri mace ku yi auren mutu'a da ita, da kuma mutu'a da ake yi shine hajji tamattu, shi ma Umar ya haramta shi. Faqad rawahu al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaito fi Sunan Kabir, a cikin Sunan Kabir ɗin shi, juz'i na 7, shafi na 206, min hadis Hammam an Qatadata an Ibnu Nadrat an Jabir ridwanullahi alaihi, daga Jabir, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ƙala qultu inna Ibnu Zubair yanha anil muta'a wa inna Ibnu Abbas ya'muru biha. Yake cewa lalle haƙiƙa Zubair yana hani dangane da aikata auren mutu'a bayan Umar kenan. Sai Kuma wasu daga cikin wanda suka bi hanin shi suke hanawa, amma wanda suka tabbatar da cewa haƙiƙa lallai wannan mutu'ar ba haramun bace ba, domin manzon rahama da Allah sun ba wa al'umma damar su aikata, su kuma suna umarni da ita. To ɗaya daga cikin wanda suke umarni da ita shine Ibn Abbas. Ibn Abbas yana umarni da a yi ta. Faƙala, sai ya zo yake samun wato ainihin shi bawan Allah ɗin nan, yake tambayan shi, yake ce masa, to menene gaskiyar lamarin nan? Yake cewa ƙala ala yadi, amma ni a wajena, ni abin da yake a hannuna, abin da yake a wajena, jaral hadisul muta'atan ma'a Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Wannan mutu'a ɗin ta kasance wato ainihin ana yin ta a lokacin manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, wa ma'a Abi Bakrin, tare da kuma Abi Bakrin. Falamma waliya Umar, amma yayin da Umar ya dawo ya zama sarki, a kataban nas, sai wa mutane huɗuba. A cikin huɗuban nasa faƙali, sai yake cewa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi hadhar rasul, lalle manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wannan shine annabi, wa inna hazal qur'an, sannan kuma wannan shi alqur'ani ne, hazal qur'an kuma qur'ani ne, wa innahuma kanasa muta'atan. Sai ke to lalle ku sani yadda lamari yake, mutu'o'i guda biyu sun kasantu ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, a lokacin rayuwar manzon rahama ana yin mutu'o'i guda biyu. Umar ne na huɗu ba. Mutu'atun nisa, mutu'ar mata, namiji ya samu mace su auren mutu'a, ko mace ta samu namiji su auren mutu'a, kowanne zai iya samun kowanne, kamar aure ne. Sai ke cewa wala aqdiru ala rajulin, ni ba zan iya ba mutum dama at-tazawwujul mar'a ila ajalin ba, ni ba zan iya ba, in ji Umar. Ba zai iya barin mutum ya auri mace zuwa wani lokaci ba, kamar yadda ake yin sa a lokacin manzon Allah, kamar shi ma yadda ya tabbatar a nan yake cewa ya kasance ana yi a zamanin manzon rahama, kuma annabin bai haramta ba har ya bar duniya, wanda zamu zo zamu karanta ruwayoyi insha Allah a darasi na gaba. To shi ba zai iya bari ba. Sannan kuma duk wanda ya aikata, illa gaibatahu bil hijar, face na jefe shi, na hukunta shi da dutse, na sa an jefe shi. Wal ukra mutu'atul hajj, ita kuma ɗayar mutu'ar da ake yi a zamanin manzon rahama salawatullahi wa salamuhu alai, ita ce mutu'ar hajji bayan mutu'a ta mata. To Umar duka sai ce ya haramta su, ya kuma hana, kuma zai yi uquba a kan duk wanda ya aikata su. To a haƙiƙa wannan Ibn Baz kenan ya kuma rawaito wannan ruwayar. Kamar yadda kowa ya sani, wanda bai sani ba ya sani, mutu'a ba manzon rahama ne ya haramta ba. A mafi asah inda ulama'i ahli sunna shine Umar ya haramta ta. Sannan insha Allahu za mu zo a karatu zai bayyana mana shin hannun Umar yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga gare shi ya ce a addinantu da shi, bayan halalu Muhammad halal ila yawmil qiyama wa haramuhu haram ila yawmil qiyama. Da haka wani bai da iko shigarwa a addinin nan ko fitarwa na hukunci, ko kuma ya shigo da wani sabon hukunci. Don haka manzon rahama alaihi abdullahi salatu wasallam ba shi ya haramta auren mutu'a ba, kamar yadda ya tabbata a nan gashi Umar da kanshi yana faɗi cewar wannan mutu'o'i guda biyu, ta mata da kuma ta hajji, mutu'atul hajji da kuma mutu'atul nisa, kanata ala ahadi Rasulullah, sun kasance ana yin su a lokacin manzon rahama, a rayuwar manzon Allah karankata kaf.
Bai haramta ba har Allah ya karɓe shi zuwa ga rahamarsa. Don haka a nan za mu iya tabbatar da cewar auren mutu'a ga wanda ya haramta. Da haka duk wasu ruwayoyi da za su zo su ce Annabi ne ya haramta, to lalle suna muƙabil ne na wannan ruwayar, domin wanda shi ya haramta tan ya yi itirafi da kanshi cewar ana aikata auren mutu'an nan a zamanin annabin, kuma ni ɗin ni zan na haramta, kuma zan yi uquba ga duk wanda ya aikata. Da haka duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan darasi. Insha Allahu za mu ɗora a darasi na gaba. Ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.